أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين
صلى الله عليه وسلم.
سيدنا مولانا محمد أكمل الأولين والآخرين،
صلى الله عليه وسلم.
وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الهداة المهتدين والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. صلاة يعرفنا الحق قدره ومقداره العظيم.
صلى الله عليه وسلم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
الله أكبر.
صدق الله العظيم. ‘Yan uwana musulmi, maza da mata, manya da yara masu sauraronmu, ina gaishe ku gaisuwa irin ta addinin musulunci, ina cewa da ku, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Zadakumullahu maghfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya.
Alhamdulillahi, ‘yan uwa musulmi, barkanmu da shiga cikin wannan wata mai yawan alkhairi, watan safar, mai suna Safarul Khairi wal Baraka, watan matsayi, watan makami, watan martaba da daraja, watan da aka haifi cikamakin waliyan Allah Maulana Abil Abbas Tijani,
Radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu.
Sakanallahu min faidi madadihi bi azamil awani.
Amin.
Wato safar wata ne mai girma ƙwarai da gaske, tare da cewa mafi yawancin mutane suna kokantawa cewa shi watan safar ɗin ya ɗauko shu'umanci mai yawa, ba tare da suna duba zuwa albarkar da watan ya ɗauko da kuma irin alkhairan da wannan wata ya ɗauko ba. Sai su riƙa cewa wata ne na saukan sharri, wata ne na saukowan masifa, wata ne na saukowan bala'i. Suna kiransa watan yunwa, watan talauci, watan annoba. Saboda me? Saboda Larabawa suna ambatan macijin ciki a safaru, wanda ke cizon mutum idan yana jin yunwa ɗin nan. Wannan cizon da ake ji, mai jin yunwa yana jin wani cizo, yana jin wani zafi, yana jin wani ƙullewa a cikinsa yayin da yake jin yunwa, wannan cizon ne wanda ake cewa ulcer ko? Shi ne a Asha Bahila yake faɗa lokacin da ɗan uwansa ya rasu, yana ta'aziyyarsa yake cewa wai la ya ta'arra lima fil qidri yarqubuhu wala ya'addu ala shursufihi safaru, wai baya tsiraita ga abin da yake cikin tukunya, kullun yana dakunsa. Sannan shi macijin ciki bai taɓa cizon tumbinsa ba, kullun yana bakin tukunya ba sauƙi. To ‘yan uwa, in ka ce as-safaru masdari ne na safirar shai'u, kamar ka ce safirar shai'u, abin ya ƙare, yani khala. Safirar shai'u da kisra, abin ya ƙare. Laraba suna cewa na'uzu billahi min safaril ina'i, muna neman tsari da Allah daga ƙarewar abin da yake cikin ƙoƙo, wato halakar dabbobi. Muna neman tsari da Allah daga halakar dabbobi. Asifru ma'anan shi wayam ko banza ko wofi, ko kuma ka ce zero, alkhali shi ne asifru. Laraba suna cewa baitun sifrun, wato ɗakin ba komai, yani khalin minal mata'i, ba kaya a ciki. Sannan suna cewa rajulun sifrul yadaini, mutumin babu komai a hannunsa, yani laisa fihi ma shay'un, talaka ne, bai da komai. An tsago shi ne daga as-safir. As-safiru ma'anan shi as-sautul khali anil huruf, wato sautin da ya wofinta daga barin haruffa, kamar fito, kamar ƙara, kamar usur, kamar ƙaho, ƙaran ƙaho, kamar sautin mage, shi ake kira as-safiri. Misalinsa ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa inna asfaral buyuti min alkhairi albaitu sifru min kitabillah. Ku sani cewa mafi wofintar gidaje daga barin alkhairi shine gidan da ya wofinta daga barin littafin Allah. Duk gidan da babu alkur'ani a ciki, to babu wulaƙantaccen gida kamar wannan gida. Idan ka ce safiyar rajulu, kana nufi mutumin ya tsiyace ko ya talauce, yani iftaƙara. Asifru ma'anan shi talauci, asifritu talaka, asafaritu talakawa. Shine zurrun mutu yake cewa bi fitiyatin kasiyufil hindi la wara'in min siyabi wala khaurin safariti, ta'in za'ida ce. Idan ka ce as-safaru, kana nufin ‘yar gusau, yunwa ba. Laraba suna cewa abba ala shursufihi safaru, macijin ciki ya yi cizo a bisa tumbinsa. As-safaru kamar yadda Laraba suke riyawa macijin ciki wanda ke cizon mai jin yunwa a cikin cikinsa. As-safiru ma'anan shi ɓarawo, safaral baita ya yashe ɗakin. Almusfiru ma'anan shi almuftaqiru, matalauci. Almusaffaru ma'anan shi alja'i'u, mai jin yunwa. Amma a nan asafaru da muke magana shine watan da muke ciki a yanzu. Saboda haka wannan duk cikin ma'anoninsa ne. Abin da yasa ake cewa yana ɗauke da annoba, yana ɗauke da bala'o'i, yana ɗauke da masifu. Saboda in ka bibbi irin fassarorin nan da muka yi yanzu ka ji, to za ka ga kaman babu wani alheri tare da watan kenan, saboda ma'anoninsa. Amma As-safaru shine watan da muke ciki a yanzu. Ibn Duraidin yana cewa as-safarani shaharani min as-sana summiya ahaduhuma fil Islami al-muharrama wa baqiya al-akharu ala ismihi. Yace watannin safar guda biyu ne a shekara. Ɗaya bayan bayyanan musulunci sai aka sa masa al-muharram, ɗayan kuwa sai musulunci ya bashi da sunansa shine safar ɗin. Tun kafin musulunci sunan safar safar, al-muharram ma safar ne. To amma da zuwan musulunci sai aka canza Muharram suna ya koma Muharram, shi kuma safar sai aka bar mar sunansa yadda yake. Da yawan mutane suna kuka da cewa watan safar yana ɗauke da shu'umanci, da yawa ma har sukan hana tafiya cikin watan. Ba a so a yi aure, ba a so a yi tafiya, ba a so a ƙulla wani alkhairi, suna kuka da shu'umancin da watan yake ɗauke da shi. Wannan yana daga cikin jinsin camfi da manzan Allah ya hana, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, cewa wata kaza ba a kaza cikinsa, rana kaza ba a kaza cikinsa, wannan duka wani abu ne na camfi. In abu ya kama a yi shi kawai. Kamar ranar Laraba, ana shu'umantar da ranar Laraba a ce ai Laraba ba za a yi kaza ba, ba za a yi kaza, duk wani abu na alheri sai a ce ba za a yi ba ranar Laraba. Ga Jabiru ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara mar yadda, ya rawaici hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cewa ranar Gazwatul Ahzab, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa kafiran taron dangi addu'a ranar Litinin, ba amsa masa ba. Ya dawo ya sake musu addu'a ranar Talata, ba amsa masa ba. Da ya tafka musu addu'a ranar Laraba sai Allah ya amsa masa, tsakanin azahar da la'asar aka amsa masa addu'arsa. To shine Jabiru shi kuma yake cewa fama nazala bi amrun muhimmun ga'izun illa tawakhaitu zalikal waqt fa da'awtu Allah fi fara'aitu ijaba. Tunda na ga haka, babu wani al'amari mai girma, mai mahimmanci, mai zafi, mai ɓata rai, mai tada hankali da zai same ni sai na zaɓi wannan lokaci na Laraba tsakanin azahar da la'asar na tafka addu'a, da na yi addu'a sai kaga Allah ya amsa min, sai in ga biyan buƙata. To haka nan ma'abota jahiliya, wato mutanen zamanin jahiliya, suna shu'umantar da watan Shawwal, ba sa yin aure a cikin watan Shawwal. Saboda dalili an taɓa yin wata annoba da ta afku a cikin wata shekara a cikin watan Shawwal, amare da yawa suka mutu ba adadi, suka mutu tun ana ƙirga har aka kasa kirgawa. To shikenan tun daga lokacin sai suka shu'umantar da watan Shawwal, suka daina yin aure zamanin jahiliya. To shine sai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ruguje wannan camfi da wannan shu'umantarwa da ake watan Shawwal. Sai da Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, tana cewa tazawwajani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi Shawwalin wa bana bi fi Shawwalin fa ayyu nisa'ihi kana ahza indahu minni. Masu cewa watan Shawwal ba za su yi aure ba ko ba za su yi kaza cikin watan Shawwal ba, to su sani fa cewa ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ni ne cikin watan Shawwal, sannan ya tare da ni a cikin watan Shawwal. Kuma ka kalla, ka hanga, ka lura, ka duba, in ka cire sai da Khadija a cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya, wace ce tafi samun rabo a wurin annabi da ta kai ni, kuma cikin watan Shawwal aka aure ni? Ya zo cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim, alayhi salatu wassalam yana cewa la adawa wala hammata wala safara, wato babu na so ga mai cuta zuwa ga mara cuta. Ba yadda za a ce wai dan wani ya ɗauki cuta a ce shi ne ya shafa ma wani. Shi wanda ya ɗauki cutar ta farko, shi kuma wa ya shafa masa? Allah ne. Saboda haka shi ma na biyun Allah ne. Amma ana kiyayewa, idan ana annoba a garinku to ka haƙura, kar ka fita, ka shiga wani gari. Idan kuma kana wani gari annoba ta samu mutanen garinku, to ka zauna a can, kar ka dawo. Amma kar ka ɗora wa zuciyarka cewa wai dan wani ya kamu da cuta zai iya shafa maka. In ya faru da kai kuma daga Allah ne. Babu wani ƙulumboto wanda musulmi zai sa wa zuciyarsa cewa wani abu zai faru ba daga Allah ba. Sannan kuma babu wani shu'umanci da watan safar yake ɗauke da shi. A wata riwaya, la adawa wala ɗirata wala shu'uma, babu nasuwa ta cuta ga mai cuta ya zuwa ga wanda bai da cutar.
Mai cuta bai isa ya shafa ma wanda bai da ita cuta ba sai idan Allah ya rubuta masa. Sannan babu wani tsuntsu na camfi wanda za a ce ai ina fitowa na ga jemage ko na ga hankaka ko na ga shirwa, saboda haka wannan tafiyar ba sa'a. Wannan duka babu wannan a musulunci. Shi shu'umanci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi wa shu'umu fi salasin fil mar'ati wad dari wad dabbati, muttafaqun alaihi. Shu'umanci yana cikin abubuwa ne guda uku, yana cikin mace da gida da dabba. Wataƙila waɗansu malamai suka ce shu'umancin mace mai zubar da ciki wadda ba ta haihuwa. Waɗansu kuma suka ce a shu'umancin abin hawa shine wato abin hawan da ba a yin yaƙi da shi don ɗaukaka addinin Allah. Kamar mota ce, to a ce motar da ba a zuwa masallaci da ita, ba a zuwa taron maulidi da ita, ba a zuwa taron musabaka da ita, ba a zuwa taron saukan alkur'ani da ita, ba a zuwa taron alkhairi da ita. To wannan motar shu'uma ce. Sannan gida mai shu'umanci suka ce wanda yake da maƙwabci mummuna. Duk gidan da kusa da shi akwai maƙwabci na banza, to wannan gidan shu'umi ne. To idan haka ne, mu kuma sai mu ce to shi kenan, in dai mace ta samu shu'umanci ne don rashin haihuwa, abin hawa ya samu shu'umanci ne don rashin aikata alkhairi da shi, gida ya samu shu'umanci ne domin maƙwabci na banza, to watan Safar shi ma ya iya yiwuwa ya samu shu'umanci ne saboda larabgana. Saboda haka ne ma malamai suka ba da fa'idodi mai yawa akan sha'anin laraban ƙarshen watan Safar, domin a ranan ne ake budget na dukkan masifa, da dukkan bala'i, da dukkan annoba, da dukkan talauci, da dukkan sharri. Ranan ne ake budget ɗin shi ya zuwa inda zai je. To sai malamai sai suka ba da fa'idar cewa duk ranar laraban ƙarshen watan Safar a dinga yin sallah nafila raka'a huɗu, sallama ɗaya, kowace raka'a a karanta Fatiha ɗaya, a karanta Suratul Kausari ƙafa 17, inna a ɗaya kalkausar, a karanta Suratul Ikhlas ƙafa 5, ƙul huwallahu ahad, a karanta mu'awwazataini ƙafa ɗai-ɗai, Falaki da Nasi a kowace raka'a. Bayan an yi sallama sai a karanta wannan aya, Bismillahir Rahmanir Rahim, wallahu galibun ala amrihi, walakin aksaran nasi la ya'lamuna, 360. Bayan an ƙare 360 sai a karanta Jawharatul Kamali ƙafa uku. Salati ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda bai iya shi ba ya karanta kowane irin salati ya iya. To daga nan sai a cika da subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Daga nan sai a yi sadaka da wani abu wanda ya shafi biredi ko waina ko gurasa ko wani abu makamancin wannan zuwa ga talakawa. Sannan akwai yara ƙanana waɗanda ba za su iya yin wannan sallah ba, ba za su iya karanta wannan ayar ba. To su kuma akwai rubutu da ake musu. Wanda ya sallar ma shi ma in ya ga dama in an yi rubutun ya iya sha. Amma ana rubutawa ga yara ƙanana da mata kamar waɗanda suke al'ada ba za su yi sallah ba da sauran makamantansu. Ana rubuta wasu ayoyi na Alƙur'ani kusan guda takwas, salamun salamun na Alƙur'ani. Malam Mubarak, karanta mana muji.
بسم الله الرحمن الرحيم. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام على نوح في العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام على إبراهيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام على موسى وهارون. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام على آل ياسين. بسم الله الرحمن الرحيم.
سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام قولا من رب رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. To ‘yan uwa, wannan shine abin da ake rubutawa ga yara ƙanana wanda ba za su iya yin wannan sallah ba, da kuma mata waɗanda suke al'ada su ma ba za su iya yin sallah ba, kuma wanda ya sallan ma yana da damar ya sha. Daga nan a ƙarshe sai a rubuta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ahli baitihi ƙafa ɗaya. Wannan fa'ida da muka ambata da ita ne ake tunkuɗe shu'umancin wannan rana ta Larab gana, wa billahi tawfiq. Domin ya zo a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yaruddul qada'a illa du'a'u. Babu abin da yake juyar da ƙaddara sai dai addu'a. Wasu malaman suka ce, to dama akwai abin da ke juyar da ƙaddara, suka ce ai addu'ar ita ma ƙaddara ce. Idan har kaga kayi addu'a to an ƙaddara masifar kai ma ba za ta same ka ba. Saboda haka duk mai yin addu'a yana cikin aminci insha Allah. Kuma ya zo a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna li kulli yawmin nahsan fadfa'u nahsi zalikal yawma bis sadaqa. Kowace rana tana da matsala, tana da shu'umanci, tana da shedanci irin nata, ba wai sai larab gana ba. Kullum kullum akwai matsala. Saboda haka kowannen ku yi ƙoƙari ya dinga tunkuɗe matsalar ranar da ya wayi gari a cikinta da sadaka. Wato izan kullum a dinga yin sadaka. Wannan sadakar ita za ta tunkuɗe maka matsalar ranar da kake ciki. Dabarani ya rawaici wannan hadisi. Ita sadaka tana hana afkuwar bala'i ko da an ƙulla shi dalilan saukar bala'in yayi, to addu'a za ta kawar da shi. Sannan a hadisin Sayyidina Usmanu Zunnuraini, Allah ya ƙara mar yadda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qala hina yusbihu wa yumsi bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim lam yusibhu bala'un. Duk mutumin da kullun idan ya wayi gari ko kuma kullun idan ya maraita zai ce bismillahi allazi la yadurru ma ismi shay'un fil ardi wala fis sama'i was samiul alim, to babu bala'in da zai same shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To ‘yan uwa musulmi dai a taƙaice babu wani shumanci gaskiya, babu wani camfi, babu wani tsuntsu da in ya fito an haɗu da shi ba sa'a, babu wani mutum kamar zai ce ai duk sanda ka fito za ka je kasuwa sai ka ci karo da makaho to ba sa'a, ko kuma ka ci karo da kuturu ba sa'a, ko ka ci karo da gurgu, ko ka ci karo da mutum mai bakar riga, ko ka ga tsuntsu iri kaza, ko wani abu makamancin wannan, ko kuma idan ka haɗu da mace ba sa'a. Wannan duka ba shi ba ne shu'umanci. Wato saɓan Allah da yawan zunubi shi ne ainihin shu'umanci, domin shi ne zai janyo fushin Allah ga bawa. Idan ko Allah tabaraka ta'ala ya yi fushi da bawa to zai zama matsiyaci duniya da lahira. Kamar yadda ka san idan Allah ta'ala ya yadda da bawa zai zama mai arziki duniya da lahira. Wannan shi ne abin da ake so a lura, amma ba maganan wata ko rana ko wani tsuntsu ko wani mutum ko wani a'a, a bar Allah ya aikata abin da ya ga dama. Ba wani abu da zai hana Allah ya gudanar da wani abu nashi. Saboda haka sabo shine masifa kawai, sabo shine bala'i, sabo shine annoba, saban Allah shine dukkan sharri. Wani bawan Allah daga cikin salihai, wata rana wani mutum ya kawo masa kukan bala'i da annoba, annoba ta sauka a gari kaza, ta addabi mutane ana ta mutuwa. Sai wannan salihi ya ce masa, ma ara ma antum fihi illa bi shumiz zunub. Ni kuwa ni ban ga wata annoba ba, ni ina ganin abin da ya janyo kawai yawan zunubin da kuke yi ne ya janyo wannan annobar. Abu Hazim yana cewa kullu ma shagalaka anillahi min ahlin aw waladin aw malin fa huwa alayka mash'um. Duk abin da zai shagaltar da kai daga barin Allah, wannan abin iyalai ne, ko wannan abin ‘ya'ya ne, ko wannan abin dukiya ce, to wannan abin ya zama shu'umanci gare ka.
Ya zama annoba gare ka, ya zama bala'i gare ka, ya zama sharri gare ka. Saboda ka shu'umanci a hakika juyawa Allah baya. Amma wani maganan corona, wani maganan wani menene menene, wani wacece, wani wane ne, duk wannan wani al'amari ne daban. An ce ka kiyaye, ka kiyaye, amma kai dai Allah ne a zuciyarka, ba ka tunanin wani abu zai faru ko wani abu zai sauko ba tare da Allah shi ne ya rubuta shi ba. Amma shu'umanci na gaskiya shine barin Allah kwata-kwata a juya mar baya. Albarka shine fuskantar Allah da zuciya lafiyayyar da babu girman kai, ba hassada, ba ƙeta, ba munafunci a cikinta. Saboda haka idan an ce za a bi wai wata yana ɗauke da shu'umanci ko rana kaza tana ɗauke da shu'umanci, to ashe mu ma ya mu ya mu ba za mu yi mu'amala da juna ba, dan ɗaiɗai ne cikin wanda bai ɗauke da shu'umanci. Ƙwarai kuwa, yanzu Abu Jahali ai shu'umi ne, amma da shu'umancinsa ya haifi Ikrama. Kaga ashe duk shu'umancin mutum ana iya samun alkhairi ya fito daga cikinsa. Yanzu duk shu'umancin safar ɗin nan da ake ta kuka, watan safar, watan safar akwai larab gana, sai ga Shehu Tijjani ya bullo daga cikin shi. Kaga wannan ma ya isa musan cewa yukhrijul hayya min al mayyiti, kamar yadda yake yukhrijul mayyita min al hayyi. Anan ne Maulana Sheikh Ahmad Ali Abdul Fathi radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin yake lale, yake maraba da wannan wata na safar, yake cewa ahalan bi safar buruzil khatmi sayyidina, ahalan wa sahlan li hadha shahr karraru, harfuha marmuzatun bi sirril isharati, sidqun wa fahmun wa rahmatullahi sattaru. Yace to mu dai mu ba mu san wani sharri ba, mu ba mu san wani annoba ba, mu ba mu san wani camfi ba, mu muna lale muna maraba da zuwan watan safar wanda ya bayyanar da cikamakin waliyai shugabanmu. Muna lale, muna maraba, muna oyoyo da zuwan wannan wata, muna ƙara maimaitawa. Ya ce bari in gaya muku, kun ga watan safar, duk da fassarar nan da aka ji an yi a baya, shi Abul Fatih radiyallahu anhu ya ce to watan yana ɗauke da harafi uku ne, sadun, fa'un, ra'un. Ya ce harfuha, kaga harufan nan, marmuzatun, abin ƙunshewa ce bisiril isharati, da asirin isharori na Ubangiji. Menene ma'anan sadun? Ya ce sidqun, gaskiya. Menene ma'anan gaskiya? Wato sidqut tawajjuh ilallahi. Sai fa'un, menene ma'anan fa'un? Alfahamu anillahi. Sai ra'un, menene ma'anan ra'un? Rahmatullahi sattaru, rahmar Allah mai sitirta aibun bayi. Wannan shine ma'anan safar. Saboda haka muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya wadda ta dace da girman zatin Allah. Sannan muna ƙara gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala a bisa ni'imar ijadi da imdadi. Allah ya samar da mu, ya ciyar da mu, ya shayar da mu, ya tufatar da mu, ya ba mu imani. Muna gode wa Allah a bisa ni'imar musulunci da imani da ihsani. Muna ƙara gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala a bisa shigar da mu da ya yi a cikin zirin zaren al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ke faɗa cikin haƙƙinsu: Bismillahir Rahmanir Rahim, kuntum khaira ummatin ukhrijal lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kun kasance ku ne mafifitan al'ummatai wadda aka fidda daga cikin mutane.